Kallo da sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kallabi. Shirin Kallabi shiri ne da hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali ta ɗauki nauyin kawo muku, inda shirin ke mai da hankali wajen tattauna muhimman batutuwa wanda suka danganci zamantakewa, rayuwa na yau da kullum, walau a fannin siyasa, na zamantakewar rayuwa da sauran muhimman batutuwa. Yau ma dai kamar kullum, Basira Abdul Gabdo Tongo ke farin cikin kasancewa a tare da ku. Haka zalika masu fashin bakin namu a cikin shirin na Kallabi su ma dai wanda kuka saba gani ne a yau da kullum. Wato daga nan gefen nawa akwai Hajiya Maimuna Yaya Abubakar, wato mamallakiyar wannan kafa ta Tozali Talabijin. Sannan a ɗayan gefen akwai Hajiya Madina Dauda Nadabo, fitacciyar 'yar jarida. Haka zalika shugaban wakilan Muryar Amurka. Da su za mu kasance a cikin shirin domin tattaunawa kan muhimman batutuwa, ko ce muhimmin maudu'i da muka ɗauko na musamman. Barkanku da kasancewa.
Barkanmu dai.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
Azumi na ban kwana.
Last day, last day ba.
Gaskiya kan last day. To Ubangijin Allah ya ba mu ladan da ke ciki.
Amin.
To masu kallo, da su za mu kasance a cikin shirin na Kallabi na wannan rana. Ku tsimaye mu, idan muka dawo za ku ji kan wani maudu'i za mu tattauna kai tsaye.
Ina al'ummar Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa masu kallo da sauraro, shirin Kallabi kuke saurara kai tsaye daga nan gidan talabijin na Tozali. Shirin na wannan rana zai dubi ne akan tasirin mata a siyasa da muhimmiyar rawar da suke takawa a ciki. Akan wannan maudu'i za mu tattauna. Na san kuma zan ce maudu'i ne wanda ya daɗe yake ci ma mata da yawa tuwo a ƙwarya, musamman masu ilimin cikinmu da ake ta yaƙin irin gender equality, gender balance. To ya matan ke yi, wani muhimmiyar rawa suke takawa, wani sako suke miƙawa? Ku biyo mu a cikin shirin domin jin yadda za ta kaya. Hajiya Maimuna, zan fara ta ɓangaren ki. Kin dai ji maudu'in da za mu tattauna. Shin a naki mahangar, ya tasirin mata yake a siyasa?
To.
Babbar tambaya.
Gaskiya kam. To, kin san mutum mutum ne, ɗan adam ɗan adam ne.
Sosai.
Be it mace ko namiji. Ko ba haka ba, kowa da nashi strength ɗin, kowa da nashi weaknesses. So, mata a siyasa, gaskiya idan mata suka samu dama, sukan iya taka rawa wanda zai kwatanta gaskiya da kuma kawo ci gaba. Ko ba haka ba? Amma ba wai an ce wai duka mata ba ne za su iya. Kin gane? Shi yasa kullum aka yi maganan mata siyasa da waye da waye, nakan cewa na ɗaya dole a duba competency, whether kina da ma capacity Ba wai kowace mace ba ne, kin gane?
za ki iya.
Kamar yanzu in ana son a cika gurbin mata, sai kiga kawai ba a damuwa ko wace ce. Kin gane? Sai a je a ɗauko, eh, mace ce, mace ce, sai a cika gurbi ake nema a cika. Ai dole ne ku ba wa mata wani abu, tunda ya zama kaman a duniya dole kowace ƙasa ta bi wannan, kin gane, wannan system ɗin, dole a sa mace a abu. Sai kiga a nemo mace, kuma lokacin za a nemo kawai the most available ne. Kin gane, wanda cikin siyasa, ba wai tana da wani
wacce take ƙasa Bata da ƙwarewa a ɓangaren da za a sa ta.
Ɓangaren da za a sa ta ba. Kin gane? Sai idan kuma matan suka je suka yi, ba su iya delivering ba, sai ki ga a ɗauki abun a yi ta ruruta shi, ai gashi an ce a ba wa mata, gashi nan kuma mace ta je ta kasa delivering. Tun daga fari ba a ba ta din ta yi delivering ba.
Saboda ba duba cancanta ba, Yawwa, ba duba ko za ta iya ko ba za ta iya ba, ba duba capacity ɗinta ba, ba duba komai ba.
Bata ne don maye gurbi kawai.
An bata ne kawai don tana mace, ko ba gaskiya ba? Kuma ba ma wannan in mace ba, kowane position ne a Najeriya. Kin gane, abin da ya sa mutane da yawa suke failing idan an ba su ragamar mulki a Najeriya ko kuma wani position na siyasa ko wani abu, saboda ba a duba competency, ana duba a'a, ka yi participating watakila a siyasa, a'a, shi shugaban kasa ya san ka personally, a'a, wanda zai ba da sunanka ya san ka. Kin gane? Ba a dubawa a'a, wannan fa mutumin ga profession ɗin shi, ga speciality ɗin shi, ga irin ficen da ya yi a abubuwa kaza, kin gane, ga integrity ɗin shi, ko ya taɓa riƙe mulki a waje kaza, kwabo ɗaya bai bata ba, kuma ya yi aiki, ya kawo ci gaba, ba a duba wannan.
Ba a duba wa'annan.
Kin gane? Ai muddin ko ba za mu duba ba, ba mace ba, ko mala'ika ka sa a position, Dole a samu matsala.
sai an samu matsala.
Kin gane abin da nake nufi? Because dole ne shi position ya kamata a samu competency. In kika kula mulkin mutanen da, ko ba haka ba, although ni sai dai in ce ina jin labari ko, amma da idan za a ba da mulki, ko
kun gani, kun ga jiya, kun ga yau.
Kin gane, ko kwamishina ne za a ba da, sai an duba ka cancanta.
Sosai, ana
kana da cancanta, kana da irin ilimin, kin gane, kana da karatun, kana da capacity ɗin, antecedents ɗinka na da lokacin da kake waje kaza, me aikin da kai, kin gane, kaman ci gaba ne. Okay, kayi kaza, ka cimma burin da ake tunanin, ko kuma kayi nasara akan abubuwan da aka baka a nan wajen.
An ga muhimmiyar rawar da ka taka.
To yanzu za a ɗauke ka ai promoting ɗinka, kin gane, kamar a ɗauki former perm sec ne a state a bashi commissioner. A perm sec ɗin shi me yayi? Ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza.
Masha Allah.
An ɗauke shi an saka, kin san me, daidai kamar a yi sliding ɗinka ne into the right hole, kin gane? Amma yanzu mulkin da ake yi a ƙasan nan, Ba a duba cancanta, ana duba wa ka sani, network.
ba a duba cancanta.
Kin gane, wa ya kai sunanka? Ni ban ce idan ka san mutum ka kai sunanka ba, ka kai sunan shi ba, amma idan za ka kai suna, sai ka duba ƙasa.
Wa ya tsaya maka? Kai wanda ya cancanta.
Ko ba haka ba? Idan ba mu zama patriotic, mun fara tunanin, look, wannan da za mu kai, ko mace ce ko namiji, zai kawo ci gaba a ƙasa, ko ba haka ba?
Da ɓangaren da aka sa shi.
Ta ɓangaren da aka saka shi ko a'a. Ko idan muka duba muka ga ba zai kawo, ko yaya muke, ko ɗanmu ne na cikinmu, dole mu haƙura mu je mu duba surrounding ɗinmu, ko a ƙauyenmu, ko a garinmu, ko a state ɗinmu, dole ne a samu wanda ya cancanta, sai kar ka masa baƙin ciki dan ba ɗan uwanka ba ne. Ko ba haka? Kar ka masa baƙin ciki, saboda wannan position ɗin ba dan kai ba ne kaɗai. Ko ba haka ba?
Na'am, don al'umma ne.
Don ci gaban al'umma ne baki ɗaya. So idan ba ma duba irin wannan, ko mace ne, shi sai ki ga an sa mace, sai a ce ai mata sun kwafsa, an yi speaker mace ta kwafsa, an yi kaza mace ta kwafsa. Ba haka ba ne.
Ba a sa ta inda ya kamata ba.
An shirya ta ne don ta kwafsa. Ba a sa ta inda ya kamata ba.
Ana shirya mutum da ya kwafsa, Hajiya.
Saboda gaba ɗaya appointments ɗin da ake yi, ba a duba ƙwarewa, ba a duba capacity, ba a duba abin da zaki kawo to the table.
To ba baka inda
Ko ba haka ba? Kuma kamar da na sake nake mai zan ƙara maimaitawa shine, idan ba mu canja wannan hanyar ba, ko ba haka ba, ina gaya gwamnatin da ke kan gado da wanda za ta dawo, in ta za ta dawo, ta sani idan ba ta canza wannan hanyar ba, ko ba haka ba, shugaban ƙasa shi kaɗai ba zai canza ƙasa ba.
Za a ci gaba ne da Watangari a layi ɗaya.
Ko ba haka ba? Dole ne a ce commanders ɗinka, ko ba haka ba, mutane ne da suka san abin da suke yi, mutane da suke da ilimin sanin abin da suke. Ki je ki ga inda ƙasashe ake dubawa. Idan baka da ilimin abu a China, ba za a saka ka zama abu ba.
Ba za a ma tolerating naka ba.
Ba za a yi tolerating ɗinka ba. Amma mu sai ki ga mutane waɗanda ba za su iya defending ɗin koda kansu ba.
Mafi akasari fa sai ki ga an ce Lokacin siyasa na ta taka muhimmiyar rawa, ta kawo min rumfanta, ta yi kaza, mafi akasari shi ake dubawa.
Su. Shi ake dubawa. To rumfa ne, lokacin siyasa ta wuce, ku nemi hanyar da za ku ringa compensating ɗin 'yan siyasa. Ko ba haka ba? Ƙasa ta wuce siyasa. Ƙasa ci gaba ne. Yanzu duniya competing ake yi, wanda ƙasa ce ta fuffuce. Ku duba competition ɗin da ake a duniya. Mu a ina muke a cikin competition? Ko ba haka ba? Sai ci baya, ci baya. Saboda me? Ba ma Najeriya wai ba a abu daidai yanda ya kamata.
Wannan haka yake, sai dai mu ce Allah ya sa mu dace. Hajiya Madina, kin ji batun da CEO ta yi na cewa rashin sanya waɗanda suka dace a mukaman siyasa shi ke kawo naƙasu da koma baya a tasirin siyasar mata a Najeriya, inda mazan da wasu al'umma ke kalubalantar mu a ɓangaren. Ke wani ƙarin haske zaki dangane da haka?
Yanzu fi sabilillahi, Basira, ki duba ki ga wannan irin abubuwa da ke faruwa.
Na'am.
Mu da kanmu ne muke kuri da banga-banga Muna cewa dole a ba mata dole a yi kaza, gurabe, hehe, wane da wane.
gurbi,
To waɗanda aka ba a baya, banda manyanmu da ni nake ce miki eh na yi da su. Irin su marigayya Hajiya Laila. Irin su Hajiya Zainab Maina. Irin su Hajiya Maryam Ciroma. Duk sun yi ministocin nan. Ba wanda ya ji komi. Ba a ji ana kushewa ba, ba a ji a'a Maƙudan kuɗaɗe na ban tsoro ba.
zarge-zarge ba.
Sun yi ja ragamar mata a wannan ƙasa har da ni.
Mata na alfahari da su.
Da ni a lokacin sun ja hannuna, sun nuna min abubuwa yadda Basira.
sun nuna miki hanya.
To yau sai muka tashi muna wannan buge-buge, mu a dole a yi doka kaza kaza mene.
A dama da mata.
Ba mata, majalisar da ta mata huɗu zalla.
Mata huɗu.
Cikin mutum 109. Majalisar wakilai mata 16 kacal cikin mutum 360.
16
Basira, gaba ɗaya in kin haɗa 469 nan mata
19 ne. Na'am,
yadda kika san ba mu. To yanzu fi sabilillahi ana can ana wa'annan surutan, yaushe kika ji su?
Amma da kika ambaci 19, shin to wani muhimmiyar rawa 19 suka taka na ɗabbaka mata, 20 suka taka?
20? To ai shine muhimmiyar rawar da nake so in gani in kuma ji.
Baki ji shi ba sai kika ji shiru kamar an shuka dusa.
To yanzu ke me kika ji? Shekara 2 kenan da 'yan watanni. Ke me kika ji? Suna nan in dai suna da wata doka, ƙudurin doka da za su tashi a zauren majalisa su faɗa, za su tashi su faɗa.
Na'am.
To sun faɗan. To su waye ke rinjaye?
Maza.
Su waye za su tabbatar da wannan ƙudurin ya samu karɓuwa?
Maza.
Saboda haka kin ga in aka wayi gari yau aka ce eh dole ne a bi cancanta, wallahi muna da mata da suka cancanta a Najeriya.
Ba su da iyaka.
Babu.
Babu wallahi.
Ba su samu dama ba ne.
Ba dama.
Inda a Najeriya kuma ba za ka samu dama ba, duk ƙwarewanka sai kana da wanda ya tsaya maka.
Sai wanda ya tsaya maka. Sai ka yi Ubangida, haka ne.
Sai kana da ubangida. Ubangidan nan ko ki cancanta ko kar ki cancanta, in ya ba da sunan ki, Zai tafi.
Kin tafi.
Ya tafi, sai dai kawai a ji announcement, ga su nan muna kallon su.
Ga su nan yanzu da sun shiga wannan mugun alkaba'i da ya zama mana abu a duniya yanzu na bauta wa kuɗi shine kan gaba.
Shine kan gaba kan.
Ayyukansu ba wani zancen jajircewa, ba wani zancen a'a bari in wanki sunan mata a Najeriya, in nuna cewa eh duk da almubazaranci da ake cewa ana yi da satan kuɗin gwamnati da ake yi, mata ba ruwansu.
Ba sa duban wannan.
Ba sa duba wannan.
Allah dai
Kuma na tabbatar miki da sun shiga, idan ma kina da wannan aƙidar, Na gode.
sai an sauya ta.
Waɗanda za ki je ki tarar a wurin za su sauya miki ita.
Haka ne. Ta ce miki a'a.
Ba haka ake ba.
Ki kawo mana wannan fa, wallahi kina neman nuna mana kina da capacity. To mu capacity a nan fa wanda ke kawowa.
Ikon Allah. To
Ki dubi fa, malami ne aka ce an ba da Qur'anai a masallacinsa. Ba mun faɗa a nan ba. Ya ce to an kawo Qur'anai, an kawo, ana yabawa, jama'a na murna an kawo Qur'anai, kowa zai riƙe Qur'ani, Qur'ani ya karatu, a yi jan baki, a yi fassara da waye. Ya ce ina kuɗin karantawa?
Ikon Allah.
Saboda haka kin ga batun kuɗi ya canza ma kowa da kowa tunani a duniya, har malaman.
Tunani.
Kwarai da gaske.
To me ya amfanin wannan?
Gaskiya kan ana cikin wani
In mu mata mun ce mun iya, muna da tasiri, muna da capacity da za mu sauya wannan abun. To idan aka ba mu mukamai yau, misali a ce ni permanent secretary ce saboda na kware a ɓangare na. Sai a waye gari yau a ce to bari a bata minista, a gwada ta. To ne a wurina daga permanent secretary, mutumin da ya jajirce ya kware a gudanarwa na mulki,
Sosai ya kai wannan matakin.
An dawo da ni, dole ne in yi abin da zai tasiri. Tunda an ga baya sannan aka sani.
Haka ne. Amma mafi akasari ke sai kiga daga sama ake ɗauko su.
Shi ɗin ne
Wayanda ba su faro daga tushe ba.
Ba a fara da su daga tushe ba, ba su ma san menene abin ba.
Da su sani ba gaskiya.
Kawai saboda suna da uba
A sama.
Kuma most of them, kin gane, idan aka ba da appointment, ina faɗi talking from experience.
Kin gani?
Idan aka ba da appointment, maimakon idan ka je ka sabo akai an baka sabo learning, kowa dan makaranta ne.
Sosai, ba gwani.
Kin gane? So idan ka kwantar da hankalinka yanzu ka je ka ne sai a ɗauke a baka position in chief executive na wani parastatal da baka da masaniya a kai, ko kuma a baka ce kai ne chairman in parastatal baka da masaniya a kai, this is your first time.
Ilimi
Of nauyin da parastatal. Idan ka je, maimakon ka je ka saukar da hankalinka, haɗa kanka da ma'aikatan da ka samu a gurin, directors ɗin su koya maka aiki, su koya maka, su gaya maka, su kaman ilmantar da kai akan abubuwan da ke gudana a wajen, ga abubuwan da ake so, ga irin laws ɗin gurin, ga yadda ake bin bureaucracies ɗin da menene da menene.
ka haɗa kai da
Most idan aka je, za a je ne da wani girman kai. Eh, wai mu 'yan private sector.
Oga on the top.
Mun san komai, kuma ba abin da ka sani. Sai ka shekara 4 kana shirme. Because shi ma'aikacin gwamnati yana da wani waje, yana da wani abu. Idan ya kula ka zo da irin wannan taurin Girman kan, kina ji?
kan, barin ka yake da dabarar ka.
To the moment ka shigo da irin wannan, ko ba haka ba, sai ya ja baya. Ya zira maka ido. Ko ba haka ba, ya bar ka kai ta bulumbituwanka, kai ta bulumbituwanka. Kin san me? Daga nan kai kanka ka san kai recipe ne of disaster. Saboda za ka gama shekara 4 tenure ka baka kulla komai ba.
Babu komai.
Amma da a ce idan an kai kan, na ɗaya ma an kai kan ma ba wai dan ka cancanta ba ne. Da za ka saukar da hankalinka, kai haƙuri. Idan kika ji parastatals ɗin nan, ko idan kina magana da ma'aikatan su, directors ɗin su, ai kukan su kenan kullum. Za a kawo musu chief executive na ɗaya ba daga gurin Na biyu bai san komai ba.
ba. Ba daga wajen su ba.
Kin gane?
Kuma bai da niyyar sani.
Na uku kuma ba zai karɓi gyara ba, sai ya zo ya ta musu girman kai. Akwai wata da aka ce aka kai ta wani parastatal, kawai sai ta je ta rubuta leta wai tana son wai ta ba wa directors ɗinta da assistant directors da suka fi ta shekaru, za ta ba su handshake. Mutum ne shekara da shekaru yana aiki, yana jiran retirement time ɗin shi. Wai kina son ki kore shi da aiki, za a ba shi handshake. Sai aka rubuto mata leta aka ce office ɗinta yana generating kuɗi ne nawa ne, billions nawa ta ajiye a ƙasa.
A lalle kan tambaya mai kyau.
Su handshake Tafiya.
ta sallame su.
Ita tana son ta kore su. Sun zama mata wannan Kwata-kwata kuma lokacin bata fi wata 2 a gurin ba, baki zauna kin kwantar da hankali.
liability take gani. Yanzu fa mahangarta ya za ta maye gurbin su da na gefenta na kusa da ita.
Na kusa da ita.
Ita tunaninta kenan. Ba za ta yi aiki da su ba, sun mata tsufa. Kin gane? Ita ta zo da wani fresh mind. Ƙarya, ba wani fresh mind. Kina ji, experience ko? Experience ɗin nan da kike ganin shi, ba a ja da shi.
Sosai.
Ko duk wanda ya ce zai ja da experience, wallahi tallahi maganan banza yake.
Sosai.
Ko akwai abu da dole ne sai ka koya. Rayuwar mu kullum koyan sabon abu muke yi.
Rayuwa gaba ɗayanta darasi ne. Haka ne.
Ni lawyer ce, I'm from a learned profession. Which learned? By the time ka je ka wani waje sai ka ga baka iya komai ba.
Sosai.
Kin gane? Sai ka kwantar da hankalinka.
Sosai.
Ka kwantar da hankalinka ka koya. To irin waɗannan sai ki ga da sai a ɗauki mutanen kamar da nake faɗa. Kin ga na ɗaya ga incompetency, na biyu babu experience, na uku ba a san aikin ba, na huɗu an ɗauke su an kai su wajen ba capacity, na biyar sun je suna girman kai, sun ƙi su haƙura ma su koyi aikin. Saboda me? Political appointment ne. Saboda wani ya yi mentioning sunan su ko wani ya tura CV su aka ɗauke su aka kai su gurin. Kuma sun je su gurin, a'a minista ne, a'a suka je su head of parastatal ne, DG ne, a'a whatever. Sun je gurin ba su da masaniya akan gurin, kuma su ne za su yi creating policy da strategy na ci gaban gurin. Ta yaya? Kin gane? So it doesn't matter whether it's a woman or a man. Ni abin da nake so na faɗa kenan. Failing ɗin da kika ga mata suke yi da mazan ma, ko ba haka, maza sun fi mata failing saboda sun fi mu yawa a wajaje.
Sun fi yawa, eh.
Amma most of the time shine rashin ɗaukan mutanen da suka dace a ba su. Idan ka ba mutumin da ya dace, ko ba haka ba, ko da a ce ilimin ba, yana da ilimi amma bai shi da cikakkiyar masaniya, ko ba haka ba, ƙwarewa, idan ya je zai koya.
ƙwarewa a wannan
Sosai.
He will be fast to learn. Kin gane? Zai kwantar da hankalin shi ya koya, ya kuma wannan. Shi yasa ka ba wa mutumi da yake da ƙwarewa. Yanzu for example, sai ka ɗauki a ce NITDA, for example, sai ka ɗauki wanda bai yi karanta wannan ba, although DG NITDA is good for the position, bai san komai akan computer ba, sai ka bashi. Ko kuma ka ɗauki Minister of Health, sai ka ɗauki mutumin da ba doctor ba, bai san komai akan health sector ba, ba wai ya karanta anything related to health ba, sai ka bashi.
bai san komai
Kin gane? So irin waɗannan abubuwan ko kuma it's not even enough idan mutum ya san a ce wai mutum is a doctor ko mutum is a lawyer. A'a, akwai doctors, akwai lawyers. Lawyers ɗin ma, as a lawyer ka yi fice.
Hawa ne sosai.
Ka yi fice. Ka yi fice a fannin law ɗin, ka goge a fannin law ɗin. Ba wai kawai ai lawyer ne. Akwai lawyers ɗin da ba su taɓa
Akwai wanda kawai sun gama karatun ne suna tare da kwalaye.
Yawa, kwalaye.
Kwalaye kuma yanzu ana iya samun su ta hanyoyi daban-daban.
Babbar mamanta. Amma sai ka duba antecedent, office ɗin minister, Da executive director na parastatal ba ƙaramin office ba ne.
Sosai.
Office ne that should be driven by experience, intelligence, kin gane, good IQ and what have you. Ba wai kawai office ne da zaka ɗauki wani ragajan ragajan wai shi politician. To ai graduate ne, yana da digiri, shikenan sai ka ce masa gashi office ya je ya running ba. Ba za su iya running ba.
Ba za a samu abin da ake buƙata ba.
Haka ministries ɗin ba za su, ki ga mutane su je guri ba ke jin su. Sun yi Sun yi shiru.
shiru. A rasa ina aka dosa.
To ai an ba da, an bawa a wannan.
Wane kaza.
Wane kaza shi ke Ministry of Agriculture, for example, shi ke Ministry of wane ne, for example.
Amma shiru, ba a jin wani aikin da ake taɓukawa.
Lokacin da ka ɗauke shi ka bashi Minister of Agriculture, ka duba antecedent ɗin shi, wani ko gona bai da shi. Ba shi da wani professional ko kuma zan ce wani farm of commercial farm, because but it's not enough kina da wani gona wani hectare ɗaya. Does that person have, akwai successful commercial farm ɗin da ya taɓa developing har ya kai wani waje da zaka ce ka bashi agriculture a Nigeria? Banda kuma agriculture, menene ma ya karanta? Kin gane?
Gaskiya abubuwan da ya kamata ana dubawa.
Agricultural sector. Does he have any agricultural experience? Is he known worldwide as an agricultural specialist?
Duka tambayoyin da ya kamata.
Agriculture or whatever. Same thing mace ma haka ne.
Haka ne.
Kin gane? Yadda nake gaya miki, failing ɗin da ke ga su ma in suka je they join the wagon ɗin matan. Na ɗaya dama ba wai they are competent ba ne. Kin gane? Ba su ma san me ya kai su can ba. So an ba su ne first advisors ɗinsu ko politicians su ne first advisors, su za su ba su shawara. Yawwa, in an je fa ga abubuwan da ake yi fa. Kar ki ce za ki je ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza. Mata are gullible. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
We are gullible. Wataƙila sai ka ce, in na tsaya na yi fighting ɗin wayannan mutanen za su iya kashe Ko kuma a cire ni.
ni. Za su iya ko a cire ni a wajen.
Ko ba haka ba? Ko kuma maybe akwai wasu demands da aka yi laying da idan kika je office ɗin dole ki kawo. Ya ake son ki kawo wayannan demands ɗin? Kin gane abin da nake nufi? So shi yasa ake samun rashin ci gaba a mulkin matan da na mazan. Kin gane, mulkin Najeriya, problem ɗin Najeriya institution ne. Is institutional problem. Kin gane? Idan ba a yi gyara daga ƙasa ba.
Daga ƙasa ba za a taɓa samun ci gaban da ake buƙata
ba. Because ko an riga an yi setting wani bad precedent. Me precedent? Kaman hali, kaman abu ya zama norm.
Ya zama al'ada ko
al'ada da shi. Al'ada da aka saba da shi. Ko ba haka ba? Yanda haka abubuwa suke tafiya a ƙasar nan. So idan ka je ka kawai kana shiga, you just fall into line. Ko ba haka ba? Inda Aunty Madina take faɗa, mafi yawa ba da mindset ɗin da ake zuwa ba. Ni na san matan da suka samu minista wanda har musu nake a kansu da aka yi accusing ɗinsu of wani abu, saboda I know them. Kin gane, na san su kafin suka zama ministers. Aka zo kuma suka zama abin da suka zama, abubuwan da suke yi, mutane suka zo suna faɗa, a'a, ki yi wa wane magana ki. Na ce no, ba haka suke ba. Because look, these were women that I was having discussion, muna magana, mun yi farin sani, mun kuma tattauna akan idan mun samu mun shiga, mun karɓi mulki ko mun samu position, ga irin ci gaban da muke so mu kawo, ga dream ɗinmu for the country, muna son Najeriya ta zama kaza, ga abubuwan da za mu yi, ga, and then sai in gansu a office, sai ki ga mutane sun zo suna faɗin a different backstory, kin gane, alleging that kaza, alleging that kaza, alleging that kaza.
farin sani,
Sai you just begin to wonder, like, a'a, Ta yaya wannan matan da na santa mun yi kaza da kaza kaza tare da ita, yaya za a zo a yi accusing ɗinta of kaza kaza?
ta yaya?
Sai you find yourself arguing, trying to defend mutum, ko ba haka ba? Meanwhile, if you go close, kika bincika, aka kawo miki wayansu binciken kika gani, sai kika fa lallai lallai fa kawar nan naki ba fa kawarkin nan da kika
Ba ita bace na da, an canza mata ƙwaƙwalwa, an wanke shi.
Yawwa, ba haka ba ne, ga an canja mata ƙwaƙwalwa, an canja mata tunani. Same thing with parastatals haka.
Haka ne.
Sai ki ga mace kin san ta, kin san mai son ci gaba ne, kin san irin antecedent ɗinta, kin san tana da ra'ayin ta kawo
ci gaba.
Amma sai ki ga an je an bata position ɗin, sai ki ga ta kasa yin komai. Ko ba haka ba? And then you just begin to wonder. Shi in kika duba, shi yasa na ce miki problem ɗin Najeriya
ba mai karewa ba ne yanzu kusa. Maganan gaskiya, idan aka ce za a faro gyaran.
Gyaran sai dai an tona.
Tonon kuma ba ƙaramin tono ba.
Wannan da kike bayani Misali, wannan da kike bayani a yanzu, ta shiga wannan wuri da niyan sauya wurin.
sai a hankali. Na'am.
Da niyan gyara.
Na'am.
To amma waɗanda ta kewaye da ita a wajen
sai ta iske gurɓatattu ne.
Su ne za su hana ta.
Eh mana, sai ta yi joining.
Wai aka ce
Sarkin yawa ya fi sarkin kaɗan.
You join them.
To wanda haka yake.
To in ko kika kuskura.
Eh, kika ce ke za ki nuna ke zakarar gwajin dafi ne, sai a gwada miki dafin na gaske.
Kuwa.
Ikon Allah.
Eh, in ko ba a birkitar da ke ba kuwa, a nemi hanyar da za a Laifi ba.
Za a tsige ki a wajen.
Eh, amma ni fa, Aunty Madina, ni fa ina ganin akan a sa ni na yi
Ne abin da ba daidai ba, gara bar wurin.
Wallahi gwanda a kore ni.
Ai ko ban
Sai mafi akasari yanzu kin san kuɗi.
Ko a kore ni ko na yi resigning. Eh, an kai resigning nan ma an ce ana bin ka bita da kulli, me yasa kai
Sosai, me yasa kai resign?
Wallahi in na tashi, a'a, barista.
Za ki zayyana dalilanki. Eh.
Sai na faɗi dalilai.
Da yasa kika tashi kika tafi.
To idan dalilan sun saba ma wannan ra'ayoyin gwamnati da waɗanda suka fi ki ƙarfi a wurin, sai ki ga ya tsunduma ki cikin damuwa. Abun ne dai.
Sai a san dama in ma baka yin ba, ba yanzu ta gama faɗi ba, if you can't beat them, you join them. To na ƙin joining.
Shikenan.
Ba shikenan ba. To I cannot beat you, so I won't join you.
Join you.
Shikenan, sai ki rabu salamun salama.
Na haƙura, na bar muku abun ku.
Waɗansu kuɗin da suke in suka tafi ba.
Ba za a ƙyale su
Za a ƙyale su.
Shine abin dubawa.
Ko bari in gaya miki wani abu, Aunty Madina, kin ga aikin gwamnati wani irin
intricate aiki ne. Dagula dagula.
Gaskiya.
Dagula dagula ne, intricate aiki ne. Bari in gaya miki how intricate it can be. Aiki ne da idan kai ko kai annabi ne, sai an same ka da laifi.
Da wannan.
Yawwa, laifin ba wai lallai Yawwa, ba wai lallai laifin
Laifin kuma har da na ƙarya fa.
Da wani wanda baka sani ba.
Kin gane, wani abu ne zai zo a murɗe da dole ka making decision, ba wai don kai ka samu wannan ba. Maybe for the sake of the organization, saboda organization ya zawo ci gaba. Kuma wannan decision ɗin da za ka yi making, har ga Allah ka san ba daidai ba ne, amma a lokacin kana cikin shine Mafitan organization ɗin.
Shine mafitan da kawai za ka yi.
Kin gane? Ai the best thing shine idan aikin gwamnatin Najeriya ko rashin karɓar shi ya fi karɓar sa.
Ikon Allah.
Eh, amma kuma idan ka ce kuma ba za ka karɓa ba, ko ba haka ba, me ka ma ƙasa? Gwanda ka karɓa, waɗanda za ka iya ka yi ƙoƙari ka yi pushing, wanda ba za ka iya ba ka haƙura da su.
Sai ka haƙura da shi kawai.
Shi da rayuwa haka aka ce haka yake, dole ne wani abu a rayuwanka ka haƙura da su.
To amma barista, Kina mace, za su baki wannan damar?
Dole wani abu, eh? A'a, ko ba su baki ba, ki pushing abin da zaki iya pushing, ba rayuwa ba ne. Idan kika ga an blocking ɗin damanki, an yi blocking, an yi blocking, an yi blocking, shikenan sai ki ba su guri. Su da kansu za su nemi yadda za su yi su kore ki ma.
Sai a hankali. Har ila yau bari mu dawo kan maudu'in mu, duba da cewa sai ki ga mata lokaci kwanakin baya da suka wuce, ko in ce watannin baya, inda ya karaɗe shafukan sada zumunta, maza da sauran al'umma na ta mana ele, muna ta cewa a ba mata shugabanci, a ba su jagoranci, inda wasu daga cikinmu da suka tsinci kansu an ba su damar damawa sai suka nemi karkacewa hanya. Me kike gani yake kawo mace idan ta samu dama, mata da aka sani da tausayi da jin kai, sai ta zama mai handama da babakere da abubuwan da dai ba su dace ba?
Faɗa ai.
To me kike tunani yake kawo hakan?
Kuma ba ita da kanta ne take ra'ayin yin ba fa.
In ka ji wasu maƙudan kuɗaɗen sai ka
Waɗannan mutane masu
Suna ce miki akwai precedent, akwai shimfiɗa da ake zuwa a samu. Kin gane? Bari, for example, bari in ba da example. Example ne fa. A ce sai a ba wa mace minister na finance. Ko ba haka ba, ta san komai akan finance ba. Ta dai she is a specialist, well educated, well experienced akan financial, amma bata taɓa Riƙe position ɗin minister of finance ba.
riƙe wurin ba.
Kina ji? Maybe ranar da aka baki minista, da yamma wani mota zai zo ya parking a gidanki. A fito da dollars daga boot a kawo.
A jakan Ghana must go.
Kana gana ka kan haka haka a kawo miki, a ce dama watakila kina da wani pending school fees baki biya ba.
Da bukatun al'umma lodi lodi.
Yawwa, overload ɗinki da dai ɗan damuwanki, sai a kawo miki wannan kuɗin. Bara a ce miki kuɗin komai ba ne, wani ne kawai mai kuɗi shahararre ya kawo miki. Yawwa, yawwa, so ya kin ga ya kawo miki wannan kuɗin ya ajiye, ko ba haka ba? In ke wawiya ce, za ki karɓi kuɗin nan. Kin gane? Saboda kuɗin nan ba wai an ce miki ga wani
Ga aiki kika yi ko wani, kawai an ce kyauta ce, kyautatawa.
Yadda ake rolling ɗin mutane into abu kenan. Yawwa, shi dai wannan kuɗin dai gashi nan dai a cike da boot, millions of dollars, amma kyauta aka kawo miki. Amma ki tuna lokacin da ba baki position ɗin minista ɗin nan ba, ko ba haka ba? Ko dala 1000 ba wanda
Ba mai baki.
Dala 1 ma.
In kika je taro ma can baya ake ajiye ki.
Ba wanda ya san da
Ba wanda ya san da zaman ki, amma yanzu kina zama minista, wani ya ciko boot da kuɗi, gift ne haka zaki ga an ta kawo miki kyauta da waye, manya-manyan mutane. A'a, ke Ɗauka ai kike kin shigo Yawa, in baki mai da waɗannan abubuwan ba from day one, to kin, you are enrolled.
Irin likafa ta ja gaba.
Kin shiga.
Kin gane? An riga an yi roll. Ni for example kada kowa ya ce da shi nake.
Wato farko dai Wato farko dai son duniya da son zuciya shi ke fara haifar da matsalar da ake samu.
Rolling wa'yansu za su ci lokacin da kuma zaki so ki maida, zaki samu akwai kina da abokan sha. A'a, to ke menene kyauta aka kawo miki? Kin an ce miki ki wani abu ne?
Kin roƙa ne,
Kika ce ki maida kuɗi, zai ce a'a. Na kawo miki, me yasa zaki ce mai da kuɗi? Kyauta na baki, congratulatory is part of your congratulatory gift da na kawo miki. Kin gane? Ko kuma biki ya tashi a gidanki, a ta kawo miki kuɗi, a ta kawo miki wannan.
Wato shigo shigo ba zurfi ne ake.
Ba free gift ba ne. Gift ne da zai yi determining din yadda zaki tafiyar da al'amuranki a gurin.
Na'am.
Wannan mutumin duk ranar da ya zo, shi wanda ya cika miki boot da mota, ya zo ya ce miki yana neman wani abu, kin isa ki ce ba za ki ba shi ba?
Ta ido ki ce ba za ki ba.
Eh?
Dole.
Ya zo miki da wani deal ɗin da kuma baya bi, ba bi due process ba, baya kan hanya, baya ka'ida, kin isa ki ce ba za ki ba?
Bai bi ka'ida da
Kin gane? So haka ne shedan ɗin shedan ɗin wajen yake farawa.
yake fara.
Kin gane? Haka yake enrolling ya shigo. Ko ba haka ba? Daga nan idan baki fighting ɗin shi at the early stage ba, first stage, wa'yansu sukan yi missing when to fight it. Wa'yansu kuma sukan zama jumbled and confused.
Duk su ruɗe.
Kin gane, on what to do, because 'yan shawara da yawa.
Ko ta ina.
'Yan shawara, neighbors ne, friends ne, wane ki karɓa, ki karɓa, ki karɓa.
Sosai, shedan ma na raya miki nashi a zuciya.
Wani ma zai ce miki ai baki
Zai ce miki ai ba nema kika yi ba, ba bribe ba ne, ba ka biyo ki akai da shi, ba abin da suka tambaya a gurin ki. Da a ce sun ce in exchange of something ne, za a san duk yadda za a yi a duniya a miki justifying in wannan gift ɗin. Wannan gift ɗin kuma shine zai ringa rolling ɗinki into activity.
Har duk watanni ko shekarun da zaki a wurin.
Har ki gama duk shekarun da zaki zama powerless. Saboda menene? Kin riga kin sai da power ki kwabo uku sisi. Kin gane? Wannan integrity naki da kika karɓi wannan kuɗin, kin riga kin sai da shi. Ke kina ganin har yanzu zaki iya karɓan kuɗi ki je ki yi ba, ƙarya kike yi. Kina shiga gurin wanda ya baki irin wannan kuɗin, wallahi tallahi baki isa ki masa rashin kunya ba. So kina shiga gurin, Zaki samu kanki.
Dole ne zaki.
Yawa. Kuma shi ne mai miki jagoranci a wannan wurin.
Wannan Zaki samu kina
Ikon Allah. Dole mutum zai kasance cikin tsaka mai wuya.
Dama suna da book ɗinsu, draft book ɗinsu na yanda za a yi abubuwa a gurin. To wannan book ɗin nasu Shine zaki bi shi falla falla, either me ake kira with your eyes open or with your eyes closed, because kin riga kin yi selling ɗin freedom ɗinki, kin yi selling ɗin integrity ɗinki daga farin zuwan ki office, capacity ɗinki.
Dole zaki bi shi falla falla.
Kin gane?
Lallai kam.
So sunan shi entangled. You will just find yourself being entangled. Mummunai da yawa sun yi falling into this. Kin gane?
A wannan wani irin
Yawa, especially mata.
Abu ne gashi.
Kin gane?
Shinge ne wanda mai wahalan tsallakawa, maganan gaskiya, saboda
ba wai a minister appointment ba, yana nan Kin gane?
a gurabe da yawa.
A duk inda ka samu kanka, in dai position ɗin gwamnati ne, ko ba haka ba, za ka samu irin wa'annan challenges ɗin. Kin gane? Za su zo maka like flowers ne, they be blossoming in your face, you know, throwing some waters, irin like, oh, you know, Looking beautiful.
Looking beautiful.
Eh, kuɗi evil ne.
Sosai ma.
Sheɗan ne kuɗi. Eh, kai ne baka taɓa maganin miliyan 50 ba, an kawo maka dala miliyan 10 kyauta.
Gaskiya dole ka ruɗe. Kwakwalwanka sai ya toshe. Eh, sai ka nutsu za ka iya.
Kuma me yasa nake shi sa nake ce Nigerian problem is systemic. System ɗin ne haka. Kin gane? Inda a ce system ɗin nan bai taɓa condoning ɗin wannan abun ba, wani ma ya tashi ya kawo maka kuɗi doesn't arise. Because if the system is such, it's like an sa system ɗin inda ba za ka iya don alashi ko ka canja ba institution ɗin, kin gane? You are really answerable. Kamar yanzu a ƙasashen Turai, in aka baka appointment, you fall into the institution. You fall into the system. You don't make systems. Systems ɗin are there.
Suna wata, shi ma ƙaton laifi ne.
Kin ga da wahala ma ka yi, saboda inda system ɗin yake tafiya da checks ɗin shi da balance da me, Ka yi breaching ba.
ba zai ba da dama.
Ba wai an ce ba a yi ba ne. Akwai wayanda suke ana samun corruption cases, amma ba irin namu ba.
Na'am.
Kin gane? Ba irin namu ba. Mu namu system ɗin ya akwai loopholes dama da aka shirya maka ma don kawai ka shiga. Shi sa wa'yansu za ki ga wa'yansu chief executive ne na parastatal, amma idan suna magana akan kuɗin parastatal, za ki ga kamar suna magana akan kuɗin su.
Nasu na kansu.
Haka ne.
They think it's their money because they spend it the way they want.
Su suke kashe yadda suke so.
Kin gane? Suna tunanin nasu ne, sun manta, a'a, kai fa amana aka baka.
Ka zo wannan position ɗin ne don ka riƙe amana. Ka zo wannan position ɗin ne don ka kawo ci gaba a wannan ma'aikatar. Ka zo wannan position ɗin saboda ka kawo, ka yi aiki, kai ma'aikaci ne, you are a servant na ƙasa, ka kawo ci gaban ƙasa ko baki ɗaya. Amma da moment ka shiga gurin, ka ga yanda kuɗaɗe suke yawo, sai ki ga mutum ya fara "My money, my waye, I will not allow this in my organization."
Office duka da sauransu.
Ya fara mai da shi nashi, Har tunanin shi ya zama nashi, kuma yadda zai ringa almundana da kuɗaɗen wurin.
Kamar nashi.
Ba ma gaskiya ba, saboda yana ji nashi ne.
Tunanin nashi ne. Sai an gama, ranar da aka fara kiran EFCC da ICPC da me, ki ga mutum neman rubutu akan ƙarya, bayan lokacin da kake yi ka manta.
Aka fara lissafi. Nan zaka ji
Kin gane? Kuma akwai 'yan Najeriya suna da mantuwa. Daga ka shiga ofis ka ga kuɗaɗe sun yi haka, sun yi haka, sun yi haka, sai ka fa manta fa wannan kuɗin idan ka taɓa su
yana iya dama matsala gaba.
Ko da a ce gwamnatin da take ci gwamnatin ka ne, ko ba haka ba, a wani abu zai iya faruwa a rayuwanka da Allah zai tona maka asiri ya sa a bincike ka akan wannan kuɗin.
Haka ne.
Be it ke mace, ki tuna lokacin da aka yi sabuwar minista inda me sunanta? Betta Edu.
Edu.
Ko ba haka ba? Sun yi siyasa, sun yi gwagwarmayan siyasa, sun yi mai, an bata humanitarian minister, ta shiga humanitarian, ta ga kuɗaɗe, Ta fara tunanin ai kuɗaɗen nan nata ne.
Babban ma'aikata.
Eh, ta zama babban big girl.
Sai yadda ta gudanar da
Sai yadda ta gudanar da shi. Ko ba haka ba? Ta manta akan a'a, just because kin yi wa APC siyasa, sun ci office, sun zama ne, sun zama woman leader, wannan position da aka baki, aiki aka baki. Kin gane? It's not, ba an baki ba ne ki ci gaba da yin cin kuɗi kamar da ake cin kuɗi a party a kwana lafiya. Kin gane? A'a, wannan kuɗin na Najeriya ne. An baki ne for benefit na mutane Najeriya. Akwai kuma dokokin sarrafa shi. Kin gane? Akwai yadda ake ba da contract, akwai hanyoyi da dole idan kika yi breaching ɗin guda ɗaya ma zai iya sawa a kulle ki.
Wannan haka yake.
Ko ba haka ba? Amma daga moment aka shiga, duk wannan sun manta, su suna ganin, shi sa ce miki Nigerian ne, sun shiga suna ganin ai kuma kin sani saboda bad precedent, ai wane da wane wane ma sun ci kuɗi sun kwana lafiya, ba abin da aka musu.
Dama shine babban matsalan ƙasar nan, sai ki ga rashin taka doka, ba a hukunta na gaba.
Yawwa, saboda ba hukunta ABC ba, sai ke ki tunanin ke ma ba za Yawa, ki ci banza ki ware.
Ki ci banza ki ware.
Ko ba haka ba? Kuma akwai wannan saying ɗin Hausa shine idan wani ya rawa
aka ba shi kuɗi, wani ya duka zai sha.
Idan wani ya rawa aka biya shi.
Biya shi, wani ya
Wani zai ci ɗan banzan duka ko.
To ita unfortunately da ta taka nata rawan sai ta ci duka. Ko ba gaskiya ba? Duka, amma akwai wanda suka yi abin da ya fi nata fa.
Akwai su da dama, akwai su da dama.
Sun getting away with it kila for now. Eh, amma ba wanda ya san gaba ko Allah zai kawo wasu kuma wanda za su ce a'a, ku kuma wa'annan da kuke almundana ɗin nan, ku kuma ku zo, mu kuma Ku ne za mu bincika.
Bari a binciko.
To kuma in kin bincika din, kamar yadda nake faɗa, za ki ga cewa wannan ƙarfin da ta shiga da shi da ta cimma waɗanda suka goyi bayanta a nan shine ke nuna mata kamar dole ne kawai ta yi nasara.
Eh, shirme.
Kin gani, dole ta yi nasara.
Ai shine nake faɗa, rashin capacity ɗin kenan, kin gane?
Da ta san me take, ta san ilimi akan aikin wurin.
Tana da ilimi akan aikin, tana da ilimin rayuwar duniya, tana da integrity, an girmar da ita da kyau. Ko ba haka ba? Ta san amfanin integrity. Wallahi in ta shiga gurin Ko ta san gyara, ba za ta ɗauki office ɗin nan as cash cow ba.
za ta gyara.
Duk ba cash cow ba ne. Office ne, kuɗaɗe ne da aka zuba don a
tallafa ma al'ummar Najeriya.
Kin gane? Ki tallafa rayuwar mutanen nan. Ko ba haka ba? Eh, sai ki bi processes.
Yawwa.
Ko ba haka ba?
Ba ki da hurumin
Ba ki da hurumin ɗiban kuɗi, kuɗin da ba kuɗin ki ba. Kin gane? Amma saboda ta shigo da wani certain level na arrogance ko thinking that ah, ai ko me kai
Yanzu ai kin ga an baka kuɗin ne aka ce ka tsara abun da ka ga ya dace da su, to su kuma irin kalar tunani da mashawartan na kusa da su yake ba su dama irin duk inda suka karkatar da kuɗin hakan yayi.
Wallahi Nigerian factor ne. Tunanin kawai Najeriya ne, ai Najeriya mutane da yawa sun yi sun kwana lafiya, ni ma zan yi.
Haka ne.
Yawwa, ita nata sai ya zo, yawwa, ita nata sai bai zo mata da yanda, yawwa, da daɗi ba. Ita sai ta zama scapegoat. Maybe a cikin mutane 10 sai aka cafko ta ita. Kin gane? Ta yi losing ɗin office ɗin, ko ya matan nata yake a EFCC ni ban sani ba. But dai that's it. But it's not as if wai ita ce kaɗai ne ta yi.
Akwai su da dama.
Akwai da dama, wasu ba za ma ki ji ba.
Ko ba haka ba, sai maybe next dispensation.
Tunda akwai wani abu wai shi plea bargain.
Yawa, eh. Wayansu bara ma ki ji ba, wayansu sai next dispensation, sai sun sauka daga office.
Sai sun sauka a office ake jin nasu barna.
Ministers 30 an ce wasu za su sauka.
Za su sauka masu neman mukami.
Sai sun sauka. Sai sun sauka, sai ki ga quietly petitions ɗinsu zai fara flying. Kuma the thing shine, mutane abin da ba su sani ba, duk abin da kake akwai mai kallon ka.
Sosai ma.
Ko ba haka ba, akwai documents, akwai records, akwai waye, duk wayannan suna zaune.
Wasu ma cikin amintattu, yawa, cikin amintattun da kake da su a cikin office wanda kake aiki da su na yau da kullum, su ne.
Wani kan ma kina gama rubuta memo zai saka wannan Ya ɗauka ya ce to ga approval dai, ba bi due process ba, ba je wajen wannan ba, ba yi waye ba, duk ya ɗauka.
Za a yi snapping. Sai a hankali.
Waye ne ya ba da wani witness ya ce wai cewa kuɗi aka bashi aka ce ya ɗauka ya kai wani waje. Ina jin a cikin investigation ɗin su Mele Kyarin nan wani ya faɗi wannan maganan ko?
Aka ce ya ɗau kuɗi ya kai, shi nashi kawai ya zama ɗan aike.
Ɗan aike.
Ya ɗauki, to irin wannan.
To wayannan irin aiken, shin an yadda da shi a wannan ma'aikatan? In ni ce za a aike ni, sai an bani a rubuce. A bani kuɗin, a bani takarda a rubuce cewa zan kai wuri kaza in tafi da shi, in je in ba da copy a mun stamping in riƙe. Ni ma nawa. Na tabbatar da cewa an aike ni na yi wannan abun. Ba a bani dama in yi binciken kuɗin na meye ba. Amma an aike ni kuma na kai.
Amma a baki Ka'idance. To wannan haka yake, duk da cewa mu dai fatan mu a kulliyomin mata su samu gurabe a fannoni daban-daban. To masu kallo da sauraron mu, shirin Kallabi kenan kuke saurara daga gidan talabijin na Tozali, inda muke tattaunawa akan maudu'in mu na tasirin mata a siyasa da yadda al'amuran ke tafiya da hanyoyin da za a bi kuma wajen inganta su. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
A koda yaushe Hausawa kan ce wakilci aiki ne. Shin ko kun san me ake nufi da wakilci? Kuma wane ayyuka ne ya kamata wakili ya yi wa al'ummar da yake wakilta? Shirin Zauren Wakilci zai riƙa gayyato muku 'yan majalisun wakilai da na dattawa a fannoni daban-daban domin ji daga gare su kan batutuwan da suka shafi wakilai da kuma majalisa. Ku dai ku kasance da shirin Zauren Wakilci na tashar Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja, da zai riƙa zuwa muku da misalin ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8 na daren duk ranar Litinin.
To madalla masu kallo, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuka kama mu, kuna tare da shirin Kallabi daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kafin mu je hutun rabin lokaci, kun ji yadda tattaunawar namu ta gudana akan tasirin mata a siyasa da kuma yadda suke gudanar da aikace-aikacensu idan suka samu dama a ma'aikata da wasu gurare, inda muka tattauna ina matsalar take. Yanzu kuma mun dawo, za ku ji mu akan wasu hanyoyi za a bi wajen ganin an daƙile ko ba a daƙile ba, an rage wa'annan barna da ake samu a wannan ɓangaren. Barkanmu da dawowa, Hajiya.
Barkanmu, Basira.
Na'am, to mun dawo. Kafin mu je hutun rabin lokaci na ina tambayan ki, har yanzu ba za mu daina neman irin mata su samu gurabe a gwamnati da wasu gurare ba, a matsayinki na shahararriyar 'yar jarida da kuma wadda ta ga jiya ta ga yau. Na'am, to wani kira zaki wa mata akan cewa idan suka samu dama su yi abin da ya kamata, kasancewa an san mata dai an san mu da hangen nesa, iyaye ne mu, amma yanzu an tsinci an zo lokacin da irin abubuwan na ƙoƙarin kaucewa, suna ƙoƙarin kaucewa.
Ai ba ƙoƙarin kaucewa ba, abubuwan ma duk sun kauce a duniya baki ɗaya, Basira.
Na'am.
Kowa ya tashi yanzu banda kuɗi ba abin da ake bauta mawa, an manta da hanyoyin Allah.
Ko me ya kawo haka?
Wallahi kwaɗayi. Kwaɗayi mafi yawanci, kuma da halin da mutum ke tsintan kanshi a ƙasar. Da rashi da yunwa da fatara da waye, ba kai kaɗai ba, dangi gaba ɗaya sun ɗunguma a kanka. Suna neman taimako wurinka, ba wanda ya damu da baka samu. Ehe, ko yau sai da na yi wannan mitan, shekara na ɗaya babu albashi, amma yau kaɗai sai da na samu waya wajen mutum huɗu, daga wanda zai bugo ya gaishe ni, eh, ko ya turo account number, hajiya, to na ce Ta yanzu ba Ba.
Za ki samu. Gaisuwa da neman iri. ta da bace.
To kin ga yanzu da ina wannan aiki yanzu, kamar yadda muka shimfiɗa, an bani mukami, an bani maƙudan kuɗaɗe, an ce menene. Kin ga ba zai
Ba za ki juya musu baya ba.
Ba zan iya haƙuri ba sai na tsinduma hannu. To ƙoƙarin da ni nake so in ga mata sun yi, an san mu da kwatanta gaskiya, an san mu da tausayin, an san mu da yin aiki yadda ya kamata. To kan mu bari kuɗin nan su rufe mana idanu. Kan mu bari mu ma mu zama masu bauta wa kuɗin. Idan yau muka samu misali a ce majalisar nan da na yi lissafi ɗazu ta dattawa da ta wakilai mutum 469, sai aka ce an samu mata kamar 169 misali.
Mata 20. Na'am.
Kin ga 300 ne babu. To yau in ni da ke muna da ƙudiri da muke ganin zai taimaka wa al'umma da mata, muka kawo muka haɗa ƙafa, sai mu je mu samu 'yan matan 'yan uwanmu 169 nan, mu ba su bayanai na muhimmancin wannan ƙudurin namu, sai kuma mu roƙi izininsu su bi mu, mu je mu samu mazajen nan da ke 300. In muka yi sa'a muka samu 100 a ɓangaren mu, kin ga mun samu 269, ya wuce majority. Kenan sai a yi sauyi da zai taɓi rayuwar al'umma. To ba mu da wannan lambar ko yanzu.
Ta ai muna buƙatar samun lamba.
Ma ko ina muka je maza sai sun nuna mana su maza ne, dan ba za su yadda ba ma mu samu tasirin wannan abin saboda kada a yaba.
Duk da haka ba ki gani matan ba su wani taɓukawan a zo a gani na wajen jajircewa, saboda da za su jajirce irin su nuna ga muradunsu, ga ƙudurorin mata a ƙasa, irin akwai kafafen sada zumunta, akwai kafafen yada labarai, amma da zaran sun tsinci kansu a can sai ki ji su shiru.
Sun watsar da kowa, ko mu kanmu 'yan jaridun ma da musu ya kamata suke aiki da mu, ai sun watsar da mu, ba za su yi da mu ba. Ganin suke wato in muka zo, maimakon mai abin da ya dace na faɗar labaran yadda ike, to mu ma ganin suke kamar muna sa son ranmu. Mu ce to wance ne ba mu yarda da ita ba, a'a ba mu yarda da ƙudurin nata ba, bari mu nemi hanyar kashewa. To mu ba aikinmu kenan ba. Su san cewa aikinmu a matsayin 'yan jaridu shine faɗin labarin yadda ike da kuma muhimmancinsa ga al'umma. To da sun ɗauki abin haka, kin ga tare za mu yi aiki da su. To ba su ɗauka ba, sai suka mai da mu yanzu bayan fage, suka watsar da mu. Ba sa ma yi da mu, ba yadda ba mu yi ba mai magana da mata ɗin nan da ke majalisar wakilai, wayanda ma suke daga shiyar arewa masu jin Hausa, har yau ƙoƙarinmu ya ci tura basira.
Ko Allah.
Abu ne kawai da za ku taimake mu da addu'o'i manya-manya gundun-gundun.
To Allah ya iya mana abin da ba mu iya wa kanmu. Hajiya Maimuna, duba da cewa kin ji batun da ta yi na cewa ana samun ƙarancin mata a wakilci, wanda ina ga ƙarancin nambobin da muke da shi a wajen shi ma yana haifar da wayannan matsaloli da ake samu, saboda sai an samu yawan adadin sannan za a samu abin da ake buƙata, sannan matan su taka muhimmiyar rawar da ya kamata. Kina gani wani kira kike da shi ga gwamnati da hukumomin da ya dace wajen ganin mata su ma sun samu shiga inda ya kamata?
Eto, dama akwai 35% derivative da aka ce ya kamata a ce mata dai a duniya kashi 35 cikin 100 ya kamata ya kasance mata ne. But har yanzu dai Najeriya ba mu cimma kashi 10 ba ma, ko? Ko ba haka ba, har yanzu ba mu cimma 10 ba. Ko ba haka ba, tara muke. Gwanda ma a appointment, political appointment, wannan gwamnatin Tinubu ya yi ƙoƙari, za ki ga akwai mata da yawa a many places, amma dai a election gaskiya, positions and electoral positions, gaskiya mata ba su da yawa, kamar ma an samu ci baya ne ba ci gaba ba. Yawwa, to shine na ɗaya abin da zan yi shine na ɗaya maganan fari, first thing first, mata kanmu mu ma kanmu muna tsoron shiga siyasa. Mukan tsoraci siyasa saboda baki da yanda especially a arewacin Najeriya aka ɗauki 'yan siyasa. Sai kin shiga siyasa lokacin ne za a baki labarin kakannin kakanninki, nan ne za a fara sa miki sunaye kala-kala, nan ne za a ce miki baki da mutunci, nan ne za a wani, kin gane, yakan zo da stigma. Wannan stigma ɗin shi ke hana mata da yawa, kin gane, especially matan da suka yi karatu kuma waɗanda suke da integrity, suke da nutsuwa, sukan samu, sukan ji tsoron
Arewacin Najeriya ma abin ya fi kamari.
Su fita Su ce sun je neman political office saboda ba su son a zage su, a zagi iyayensu. Kin gane? So dole ne mu yawa Yawa, so dole ne mu mata mu san yadda za mu yi mu overcoming din wannan abu, ko ba haka ba?
Da zagin zai tsaya kenan.
Ya kamata mata mu san mu mun san kanmu. Don wani ya ce miki abu kaza, ko ba haka ba, ke kin san ba haka Ko ba haka ba?
Ba lallai ke ce hakan ba, eh.
Rayuwa kuma you are answerable to waye?
Allah kaɗai.
Allah kaɗai, ko ba haka ba? Duk wani ya zo ya ɓata miki suna ko yana neman ya ɓata miki suna, ke ko ke fa annabi ce, kina zaune a cikin gida, zaki samu wanda zai ɓata miki suna.
Sosai, sai wani ya ga aibinki.
Wani sai ya ga aibinki, wani sai ya je ya nemi yanda zai ya shafa miki kashin za kai ko zaman lafiya kike da mijinki, mijinki su ce kin mai asiri.
Haka ne.
Kin gane? To ko yaya kike a matsayin ki na mace, ko ba haka ba, baki fita ba, ko ba haka ba, idan muka ce za mu ƙi yi, ko ba haka ba, muna son mu kawo canji, muna ganin abubuwan da ake yi da mu muna ganin inda mu ne a wajen za mu yi shi Kin gane?
fiye da yadda ake.
Amma sai dai mu zauna a gida ko kuma mu zauna da ƙawayenmu ko kuma mu zauna a wani ɗan women group a ta discussing. Aka ce a fito a je a nemi electoral office, sai ki ga mata Kowa sai ta ce ko kuma saboda waɗansu sun fita sun je ba su ci ba, kin gane, an daƙile su, an hana su ci, an hana su ma ticket ɗin, kin gane?
Kowa ya ja baya.
Sai ki ga mata suna tsoro, ko ba haka ba? Kin ga yanzu fannin mata kenan, tsoro ke hana mata da yawa. So sai mu ci gaba da advocacy akan mata su fito su nema, saboda idan ba ku fito kun nema ba, ko gwamnati na son ta taimaka,
Babu hanyoyin da za ta taimaka, saboda sai akwai wakilin da ya wakilci mata a wajen.
Wakilci mata, sai kun fito, ko ba haka ba? Kuma kamar yadda muka faɗa, mu ba kowace mata ba ne muke son su fito. Muna son mata waɗanda suke da substance, suke da confidence, Suka san aikin, su muke son su fito, wanda idan sun zo su kamar a ce majalisa ko senate, ko ba haka ba, suna da baki da za su yi magana, suna da
Suka san aikin.
Su kare muradan mata.
ilimi da za su kawo canji, suna da yawa ilimin da za su kare muradan mata da muradan ɗan Najeriya, constituents ɗinsu ma baki ɗaya. Su zama suna da ilimi, suna da tunani, za su kawo legislation, kin gane? Ba wai za su zo ne su zauna ba abin da suke contributing a wajen ba. Ba mu san irin wa'annan, kin gane? Ba irin su muke so ba. Abun mamaki, irin su ne suka fi shiga siyasa kuma.
Gaskiya irin su ne masu irin, don su ne suke da busasshen idanu.
Yawwa, to ba irin su ake nema ba. Muna neman mata ne da suka cancanta. Kin san in kin cancanta, kin san menene tunaninki, me purpose ɗinki, kin gane, how resourceful are you, kin sani, ko ba haka ba? Kuma kin san abin da kike son idan kin samu opportunity kina son ki kawo satin ci gaba. So dole mu ci gaba da advocacy, mu cire mata daga wannan tsoron, fear ɗin nan da suke ciki, su fito, ko ba haka ba? Gwamnati kuma on her own side, ko ba haka ba, dole ne a san yadda za a yi wannan legislation da kullum idan ya je shi National Assembly baya samun approval.
Bai samun karɓuwa.
Karɓuwa, ko ba haka ba? Tun da ni na ga Tinubu yana da ƙarfin tura wannan, watakila mata za mu yi ƙungiya mu je mu samu Tinubu.
Gaskiya kam.
Mu kuma a namu nan, ko ba haka ba, kamar da wannan aka sa waɗannan senate ɗin da members ɗin da kullum suke tura shi gefe.
Speaker. Gaskiya kam.
Su gyara dokar.
Su gyara dokan ƙasa.
A gyara a mana ko taɓare.
Ko ba haka ba, mata ya kamata su haɗa kai, ku zo ku mu haɗa kwanmu da ƙwarƙwatan mu, mu ɗauki wannan legislation mu kai wa Tinubu.
Mu je mu
Gaskiya.
Shi yanzu duk abin da ya kai approving ake yi.
Approving ake yi, mu ma ga namu. Gaskiya.
APC a
Approving ake yi.
Gaskiya.
Abin da ya shiga approving ake. To ni ina ganin yanzu lokaci ne da ya kamata mata mu yi utilizing ɗin wannan.
Gaskiya. Dama ce. Kar ka wasa da shi.
Sai mu je mu samu Remi ta jagoranci mata, a yi making sure a yi passing wannan dramatic, saboda in babu law in place, ba wanda zai force wani ya Sai dai karanta wannan da ake yi da sauransu, amma if there is law in place, dole ne a kowane state akwai kujeru wayanda kawai mata ne za su cika su.
Babu shi. Da kuma, Sosai, appointment kuma ba zai bada abin da ake buƙata ba.
Wannan kujerar House of Reps ne, Senate ne, da ina ina, wayannan kujerun mata ne, sai dai mata ku je ku yi contesting ɗin shi, namiji ba zai contesting ba.
Haka ya kamata.
To amma ba a yi ba, babu law backing it. Kin gane? In ba samu an yi wannan law ɗin ba, haka za a yi ta tafiya.
Haka za a ta tafiya.
Mu kuma mata yanzu ga opportunity, mun yi kum, maimakon mu tashi mu haɗa kai mu yi pushing wannan legislature ɗin. Tun da yanzu in shugaban ƙasa ya kai ƙudiri, approving ake yi, mu je mu ce masa, to wannan ma ka sa interest ɗinka a kai.
Ka nuna.
Ai approve. Za a approve. Najeriya ƙasar mu mai albarka.
Appointments. Ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙari wajen
Ta yi ƙoƙari wannan kan gwamnatin ba laifi.
na sa mata a Position ɗin nan, wannan gwamnatin gaskiya Ta tafi da mata daidai gwargwado, amma muna buƙatar ƙari.
Ta tafi da mata daidai gwargwado.
Muna son mu ga ƙari nan gaba idan wata gwamnatin ta zo ko ita wannan ne ta samu ci gaba dai, muna son mu ga an ƙara mata.
Tafi na baya.
To ku kuma matan, bari mu dawo kanku.
Na'am, shine asalin batun.
Yawwa, ku kuma matan, Aka je a baza capacity.
Idan an samu dama. Haka ya kamata. Ba capacity baza aljihu da kashe ni ba.
Ba capacity aljihu aka je ba, capacity ne na ci gaban ƙasa.
Da kare martaban mata.
Ci gaban mata, na kawo ci gaban al'umma, kin gane, da sauransu. Kada ku je ku je
Yawon shaƙatawa da buɗe account a ƙasashen waje.
Maza mu su ne muka sani, kamar yanzu, kamar last discussion in muka ce babu mace bandit.
Babu ita.
To, ai bandit kala kala ne, akwai official bandit.
Akwai official bandit. Akwai kala kala.
Zai ce akwai official bandit.
Akwai shiga.
Akwai bandit masu biro.
Akwai masu biro.
Zama bandit mai
Mai biro, gaskiya. Gaskiya.
Idan kin je ki yi making sure kin samu wannan position din zaki. Akwai matan da suke taka irin wa'annan rawan a wannan gwamnatin.
Sosai, akwai su.
Yawwa, su ce su kenan su ban ce suna yi ba, shi yasa ba zan faɗi suna ba. Amma wallahi akwai mata a wannan gwamnatin da suke burge ni.
Wanda sun san me ya kamata, suna abin da ya dace.
Duk abin da ya faru zaki ganta a tsaye. Kin gane, ai idan mutum yayi abu ka faɗa.
Sosai.
Ko ba haka ba, akwai 'yan shiririta kuma
Lokacin ma zai zo
Wato sun fi ƙarfi da tasiri a gwamnati kuma wannan 'yan shiririta club ɗin.
Suke abun arziki, mu muna nan muna yaba muku. Kuma Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Sosai.
Lokaci zai zo da za mu yi celebrating ɗin most performing women.
Gaskiya.
Kin gane? A Najeriya za mu fitar da mata most performing women, kuma wallahi based on merit zan yi. Don ni ba
Insha Allah, gaskiya haka ya kamata.
Ba abin da ya haɗa da kuɗi ko shirme. Za mu fito da best performing mata waɗanda Suka samu opportunity sun yi rawan gani.
karrama su.
Za mu fito da su. Waɗanda kuma ba su yi rawan gani ba, suka ji ba mu kira sunansu ba, Sun san sauran.
su koma gefe su yi shiru.
To sai su dage.
Yawa, sai in suka samu another opportunity sai a canza hali.
Sai su yi ƙoƙari.
Ko ba haka ba, a sake rawa. Ko ba haka ba, a baza capacity.
Gaskiya. Akwai buƙatar baza capacity nan ka. To gaskiya kan kusan duk abin da ya kamata a faɗa Hajiya Maimuna ta gama faɗi, amma daga ƙarshe wani kira kike da shi ko jan hankali ke ma ga mata?
To mata ɗin dai su yi haƙuri. Kar su sa kwaɗayi ya ja ragamar abubuwan da suke yi.
Kar su yadda maza su sa su cikin abin da dama ba a san su da shi ba.
Madalla, su yi haƙuri. Don Allah yi haƙuri, ɗan abin da Allah ya mallake mana mu gode.
Lallai kan yau
Yawwa.
To wannan haka yake, ganin lokacin da aka iban ma shirin kusan yayi, duk da du a nan za mu dasa mu shirin aya, kada mu daɗe tabarmar shirin sai kuma wani mako idan mai duka ya kai mu. Da fatan kun ji kun karu, kana za ku yi aiki da kiraye-kirayen da aka yi. Haka zalika a ɓangaren gwamnati wajen ba da mukamai za a duba cancanta, ba wai kawai son zuciya ba da aza wa'inda ba su dace ba inda ya kamata. Da fatan mun ji, za mu yi aiki da abubuwan da duka muka ji a cikin shirin. Yanzu dai sai dai in ce da ku a madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali da ta ɗauki nauyin kawo muku shirin na Kallabi, sai ni Basira Abdul Gabdo da na jagoranci shirin tare da taimakon abokan gabatar da shirin, wato daga gefen nan Hajiya Maimuna Yaya Abubakar, mamallakiyar wannan kafa mai albarka ta Tozali, da kuma Hajiya Madina Nadabo, shahararriyar 'yar jarida, da suka mana fashin baki akan wannan maudu'i. Da fatan za ku kasance da mu wani mako. Bisalam.